Biya tashar Jakadan Alheri YouTube TV. Muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Kar ka yi musu da wanda iya kimiyya suka imani da shi. Domin kuwa ilimin kimiyya ya ce wannan hasken rana da muke gani, ya ce sakamakon wani chemical reaction ne da ya faru wato billions of years da suka wuce. Suka ce nan gaba rana na zuwa wanda wannan chemical reaction din zai bar faruwa, kuma sannan ba za a sake ganin hasken rana ba, amma suka ce zai kai billion years nan gaba. To Qur'ani ya yi bayani a Suratul Yasin, sura na 36, a aya na 38.
والشمس تجري لمستقر لها.
Aka ce hasken rana na faruwa ne ta ɓangaren wato da aka gudanar da shi, kuma na iya lokacin da aka aminta ya gudana. Saboda kalmar Larabci mustaqar da aka yi amfani da shi wato yana nufin guri da lokaci da aka aminta ya gudana. Kuma yau kimiyya yana gaya mana cewa aka ce solar system din yana tafiya ne ta wani direction wato wanda ake kira da suna wato Alpha Lyra, yana tunkaran wani guri a gudun 12 miles per second wanda ake kiran shi solar apex. Kur'ani ya ce rana yana tafiya ne ta yanayi da kuma tsawon lokaci wato da aka umurta. Kuma Kur'anin ya ce yana tunkaran wani direction ne wanda aka umurta. Kuma hakan yana nuna maka rana tana wanzuwa ne na wani lokaci kuma tana tunkaran wani guri wato wanda aka umurce ta. To ka ce masa tun da baya waye wannan bayanin a Kur'ani? Za ka ga wannan atheist marasa addinin wato ya maka shiru. To ko bai baka amsa ba, ka ƙara masa da wannan tambayan. Ka ce to ai ilimin kimiyya wato ya ce wannan atmosphere wato da muke da shi wanda yake saman mu wato a ƙasan duniya, wanda ake kiransa wato da suna sky, yana ba mu kariya ne tamkar ceiling wato wanda yake saman ɗakunan mu, yana kare mu daga ultraviolet rays da kuma X-rays, saboda kar su kutso wannan yanki da muke rayuwa, saboda in ba da su ba wannan rayuwa ba zai yi a wannan duniyan ba. To tuni Qur'ani ya faɗa Suratul Anbiya, sura na 21, aya na 32, aka ce mun halicci wato sky domin ta bada kariya mahalittun da suke rayuwa a duniya. To ka duba fa, sai a 'yan shekarun baya 200, 300 zuwa 500 ilimin kimiyya ya bayanin haka. To tuni Qur'ani ya faɗa shekaru 114,000 baya, ya ce wannan sky ɗin mun halicce ta ne domin ta bada kariya mahalittun da suke duniyan nan. To tamanin ku wa zai faɗi hakan wato a littafin Qur'ani? Ba sai ka jira amsa ba, kai ma ka sani. Lokacin da muke makaranta an karantar da mu cewa akwai state of matters guda uku: solid, liquid da kuma wato gas. Kuma a lokacin masu ilimin kimiyya sun yi imani cewa akwai wato abin da ake kira vacuum wanda yake waje, wato outside astronomical wato system. To yanzu da ilimin kimiyya ya ci gaba, aka zo aka san cewa a wajen organized astronomical system din ba vacuum ba ne, wani abu ne da ake kiransa wato plasma. To a yau masu ilimin kimiyya suna kiransa da fourth state of matter. To tuni Qur'ani ya faɗa bayyane a Suratul wato Furqan, sura na 25, aya na 59, ya ce Allah subhanahu wata'ala shi halicci sama da ƙasa da kuma duk abin da yake wato tsakani. Wanda haka yake nufin wato abin da yake tsakani ba vacuum bane, sai daga baya ilimin kimiyya suka sani, shine yanzu suke kiransa fourth state of matter. To ku sake tunani a can baya wa zai bayanin hakan a Qur'ani? To domin ci gaba da sauraron hujjoji da malam yake zakulo su daga Qur'ani wanda yake gwadawa masu ilimin kimiyya wato atheist wanda ba su imani da Qur'ani da ko akwai Allah ba, hujjoji da aka faɗa a Qur'ani shekaru 114,000 baya, kuma wanda sai a 'yan shekaru 50, 40 zuwa 30 baya ilimin kimiyya suke zuwa suke gane wa'innan abubuwan. Shine malam yake jefa musu tambaya, yana cewa a da can baya lokacin da babu na'urorin aune-aune da gwaje-gwaje da wasu abubuwa na kimiyya, tuni Allah ya faɗa Kur'aninsa, wanda sai yanzu su suke zuwa suke ganewa. Kuma malam yana kawo hakan ne daga shafofi da fejoji wato na Kur'ani, aya da kuma wato sura. Ku ci gaba da bibiyan mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.